Abin da ake so kullum bawa ya zama yana nan tsakanin tsoro da raja'i, yana aiki, yana sallah har kafansa na tawarru, didda shi ne mai ceton bayan ma. A tambaye shi ya ce, shin ba zan zama bawa mai godiya ba? Kuma sannan za ka ga wannan a aikace a cikin tarbiyyar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, manzan Allah zai zo, ka kaddara ni da kai ne yanzu, manzan Allah ya zo ya ce maka, kaiwa ne, ai yanzu koma me za ka yi na barna, Allah ya riga ya zartar da takaddanka, kai dan aljanna ne, duk abin da za ka yi ma ka je kai. Ka kaddara a wannan zamanin ne aka gaya ma mutum haka, masu rauni irin mu, anya zai ce shi ya riga ya yadda sandar tafiya, ya yada zango a cikin wahalan, zai mai da ibada wahala, wal iyazu billah. Ibada kuma daɗi ne a wajen mutanen Allah, ko wa ju'ilat qurratu aini fi salati. To amma ya muke ganin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Sayyidina Uthman ya yi aikin alkhairin da sai da manzan Allah ya ce ma darra Usmana ma amila ba'da al-yawm, amma ya dinga aikin alkhairi har ya koma ga Allah yana cikin karatun alqur'ani, aka shahadantar da shi yana karanta alqur'ani mai girma, baya bacci, tila qiyamul laili, salloli, ibada, infaqi dan Allah. Ko ga ɗaya daga cikin sahabbai wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, waye gaya maka ko Allah ya kalli mutanen Badru ya ce ku aikata abin da kuka ga dama, na yafe maku. Amma duk da haka wannan bai sa ya rage himmansa cikin biyayya ga Allah, cikin ƙoƙarinsa cikin ibada. Watan wannan duka su ba wai bamana ne, albishir ne. Daga yanzu ko me za su yi sunan shi aikin alkhairi ma, ko me za su yi a matsayin lada zai zo. Amma duk da haka bai rage komai cikin kusancinsu da Allah. To duk mutumin da kaga ya shantake saboda samun wani riba ko samun wani amfani, to wannan yana cikin wagarratumul amani, yana cikin wanda burace-burace da umniyat da ganin cewa ai su su ne wane ko su suna da wane ya ɗauke hankalinsa ya sa ya bar hanya. Allah ya kare mu.